أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعائر أنوار محبة العلوية، وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية، وأتم علينا نعمته بولاية المرتضوية، وجعلنا من المتمسكين بالإترة الفاطمية. اللهم صل على محمد، اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك وخاتم رسلك، نورك الأعظم ونبيك الأكرم أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في السماوات وفي الأرضين، سيدنا ومولانا حجة بن الحسن عجل الله تعالى فرجه الشريف، وروحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليهم من الآن إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bahasinmu na aƙida, mun yi magana akan aƙidanmu akan taƙlidi a cikin furu'uddin, inda muka ga yiwuwan yin taƙalidi a cikin shi kenan, a cikin furu'uddin. Kuma mun yi maganan cewa dole a cikin ahkam gairu daruriya dole mutum mukallifi dole ya zama yana da ikhtiyar a cikin ɗayan uku, ko ya zama mujtahid, ko ya zama muhtat, ko ya zama mai yin taƙalidi. Mun ga wannan. Sannan muka yi magana akan wajabcin yin taƙalidi da kuma rashin yin taƙalidin me yake haifarwa, wanda ba za mu ƙara maimaitawa ba. Wannan khulasan abin da ya gabata kenan a zaman da ya gabata. To insha Allahu za mu shiga bahasi na gaba ko aƙida na gaba, shine aqidatuna fil ijtihad, aqidan mu 'yan Shi'a dangane da ijtihadi. Ijtihadi da ma'anan istinbatin hukuncin shar'iyya, wanda za mu zo za mu ga ta'arifin shi a nan gaba. Wannan ƙoƙarin da mujtahid ɗin nan da muka yi maganan shi a baya yake yi wajen tsamo hukunce-hukuncen shari'a daga wajajen da suke a killace. Wannan shine taqalidi, shine ijtihad kenan. Za mu ga ijtihadin ya kasu ne kashi, ijtihadi da ma'anan cewa mu ƙyale kashe-kashen sai a fiƙihu. Ijtihadi da ma'anan da muka ambata Zai zama ga mukallafi, ko dai ya zama wajibi ne kifa'i gare shi, ko kuma ya zama wajibi ne aini gare shi. ‘Yan uwa, wajibi kala biyu ne da wannan taksim ɗin, ko dai ya zama wajibi kifa'i ko kuma ya zama wajibi aini. Menene kifa'i, menene aini, kafin mu tsunduma cikin bahasin? Wajibi kifa'i shine wajibcin da idan wani yayi to zai faɗi akan wani. Ma'ana ana iya ɗauke wajabcin ga mujtama ko ga wani mutum shi kaɗai. Misali, sallan jana'iza ko wankan gawa da sauransu. Wajibi ne kifa'i wanda idan wasu suka tashi suka ga wani mu'mini musulmi ya rasu, to wajibi ne kifa'i, wajibci ne na wani yana iya ɗauke wani. Ma'ana in wasu gungun mutane suka yi wannan wankan gawa da kuma sallan gawa, to ya faɗi ga wasu, ba dole ba ne sai kowa ɗaya bayan ɗaya an yi. Ma'ana in wasu gungu suka ɗauka, to ya faɗi ga sauran mutane gabaki ɗaya. Kaman amsa sallama misali, shi ma wajibi ne kifa'i, wanda idan mutane biyu suna cikin ɗaki ko uku, wani ya zo ya sallama, idan mutum ɗaya ya amsa, to shi kenan wajabcin amsawan ya sauka akan sauran mutane biyun da suke a cikin ɗakin. To wajibi kifa'i yana da yawa a cikin rayuwarmu na yau da kullum. Za mu ga wajibi ne amma wanda ba na kowa da kowa ba, idan wasu suka yi ya faɗi akan wasu. Haka wajibi aini kuma. Wajibi aini shine wajibin da yake akan kowa, wani bai iya ɗauke wani. Misali, wajibcin sallah da wajibcin azumi. Wajibcin sallah da azumi yana akan kowa, kowane baligi da baliga, da saɓanin shekarun balagarsu, na mace 9, namiji 15. To duka wannan wajibin na aini yana akan kowane mukallafi, kowane mukallafi yana a kansa, wanda hukuncin shari'a ya hau kan shi, to wajibi ne yi wannan sallah, azumi da sauransu. An gani ko wani bai iya ɗauke wani. To idan aka fahimci wannan, sai mu tsunduma cikin bahasin da mu'allif mai littafin ya kawo, inda yake cewa na'taqidu annal ijtihada fi ahkamil far'iyya wajibun bil wujubil kifa'i ala jami'il muslimin fi asr ghaibatil Imam al-muntazar alaihi salam. Yake cewa mun yi imani da cewa mu 'yan Shi'a akan cewa ijtihadi a cikin hukuncin far'i, furu'uddin kenan, wajibi ne bil wujubil kifa'i, da wajabci na kifaya wanda muka yi magana kenan, ala jami'il muslimin, akan dukkanin musulmi yana zama menene? Wajibul kifa'i. Idan muka samu wani a cikin mujtama na musulmi ya ɗauke wannan wajabcin, to shi kenan ya faɗa akan saura. Ba ruwanmu, sai mu zauna a gida ya ta mana fatawa muna aiki da ita. Mai ta ci muna sha muna amfani da fatawan shi. Shi ya ji duka wa'annan zahamomin wahalhalan mashakka ɗin da suke ciki, ya iya tahammuli, ya yi tadihiyan kansa, ya kai ga wannan matakin. To mu namu me? Mu namu kawai sai dai mu zo mu kwashe fatawoyi a gurinsa. Ba ruwanmu kenan da Wancan mashakka ɗin da yake cikin hanya. Hanyar tana da wuya jama'a, tana da wuya, tana da wuya. Karatu ne mai yawan gasken gaske, rayuwa ne a cikin littafi, rayuwa ne a cikin ƙunci, rayuwa ne a cikin wahala, sai dai kawai dauriya da neman kuma sabati akan hanya. Saboda karatu ne ake yi mai zurfin gasken gasken gaske, wanda za mu ga maraji'anmu, za mu ga yadda suke yi, su dukka komai sun cika misali. An gani ko? To sai ke cewa ala jami'il muslimin fi asr gaibatul imam, yana zama wajibi ne kifa'i ga kowane, ga dukkanin musulmi a me a zamanin gaiba ɗin Imamul Muntazar ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan wajibin yake kifaya, amma ya ce a zamanin gaiba ko? To a nan za mu iya fahimtar cewa idan zuhur ya faru, idan imam ya yi zuhuri, ya yi ƙiyam, daga zaran zuhur da ƙiyam sun haƙaƙo, wannan wajabcin yana sauka ko baya sauka? Yana sauka, saboda me? Asalin masu abin sun zo. Yanzu wani ishtihadi kuma za a yi? Ishtihadi ya ƙare tun daga asalin kalifan Allah, baqiyatullahi fil ard, hujjatullahi fil ard, ya zo ta kenan. Duka wannan ijtihad da sauransu, wayannan abubuwan da muka gaya a baya, dukka suna sauka, dukka za su yi ta'adil tun daga masu abin sun zo da kansu. An gani ko? To sai ki cewa bi ma'ana annahu yajibu ala kulli muslimin fi kulli asri, da ma'anan cewa wajibi ne akan kowane musulmi fi kulli asr, a kowane zamani, si me si kai wannan martaba kenan, si kai martaban ijtihad kenan. Wajibi ne akan kowane musulmi a yi wannan me, a kai wannan matsayin na ijtihadi. Walakin sai dai iza nahada bihi man bihi alghina, idan wani daga ciki ya yunƙura ya kai ga wannan matakin, yana da gina, yana da dama ya kai ga wannan matakin na ijtihadi, wal kifayatu saqata an baqi muslimin, to wannan kifaya ɗin nan yana sauka akan sauran musulmi. Sakamakon me? Sakamakon wannan yunƙura wanda wannan yayi, saboda kasancewan shi yana da capacity, yana da dama da iko akan cewa ya kai ga wannan matakin, ya yunƙura domin ya kai wannan. To daga nan wajibcin kifaya ɗin nan ta sauka ga dukkanin musulmi. Wa yaktafuna biman tasadda li tahsilihi, to a nan sai su iktifa'i, sai su wadatu da wannan wanda ya kama hanya ɗin li tahsilihi, domin neman wannan rutuba ɗin ko martaba ɗin na ijtihad. An gane ko? To yaktafuna bihi, yanan za su yanzu babu ruwansu kenan da dole sai sun yunkura sun kai, tun daga wani ya yi ta dihiyan kansa, to shi kenan ya faɗa gare su, ya yi tasaddi, ya kama hanya, ya fito akan zai je ya nemi wannan ilimin domin ya kai zuwa ga wannan rutba ɗin. Wa hasala, to bayan wannan tasaddi ɗin da yi li tahsilil rutbatul ijtihad, wa hasala ala rutbatul ijtihad, sannan kuma sai yi husulun wannan rutba ɗin na ijtihadi, ya kai kenan, ya kai bayan wannan tasaddin da ya yi, sannan kuma ya kai ga wannan rutba ɗin na ijtihad. Menene shi? Shine wa huwa jami'un lishara'id, shine me wannan ya cika sharuɗa kenan ko? Tunda Ya yi husuli zuwa ga rutba ɗin ijtihad, wa huwa, sannan kuma shi ɗin jami'ul li shara'it, ya zama cewa ya cika wa'annan shurut ɗin duka da muka ambata: sa'inan li nafsihi, adil, hafizan li dini, mukhalifan li tawawu. To shine wa huwa jami'ul li shara'it, kuma ya zama cewa shi jami'ul li shara'it ne. Wa yuqallidunahu, to a nan sai a yi masa takalidi. Wa yarji'una ilaihi, sannan kuma sai a yi ruju'i a koma zuwa gare shi. Fi me? Furu'iddinihim, a cikin al'amuransu na furu'uddin, ba usuluddin ba. Tunda muna magana ne akan cewa ijtihad faqat fil furu' la fil usul, haka yake. Sai ci gaba da cewa fa fi kulli asrin, a kowane irin zamani, yajibu an yanzura al-muslimun ila anfusihim, wajibi ne musulmi su yi duba zuwa ga kawukansu, su nazarci kawukansu, su ga cewa shin a cikinsu akwai wannan wanda yake da martaba ya kai ya yi husuli zuwa ga rutuba ɗin ijtihad ko babu. An gane? Akwai. Wannan shine wajabcin da yake kan kowane al'umma a lokacin zamani. Ba yanzu ba misali, alhamdulillah maraji suna nan da yawa. Wannan duka dai ya sauka a kanmu, ba ruwanmu, sai dai mu zauna mai ta jin me malamai suke cewa muna wannan, sai dai me suke cewa mu kuma mai ta bi. Sai dai an samu wani wanda yake so ya kai wannan rutba ɗin, to wannan kuma daban. An gane? To yake cewa fa fi kulli asrin yajibu an yanzura al-muslimuna ila anfusihim. Dole ne su yi duba zuwa ga kawukansu a kowane zamani. Domin me? Domin neman wannan wanda ya cika sharuɗan. Shin akwai wanda ya cika sharuɗan ko babu? Fa in wajadu min bainihim, idan suka samu a tsakankaninsu, man tabarra'a bi nafsihi, wanda ya yi tadhiyan kansa, ya yi sacrifice ɗin kansa, ya sadaukar da kansa, wa hasala ala rutbatil ijtihad, kuma ya isa zuwa ga wannan martaba ɗin na ijtihad. Da ya yi sacrifice ɗin nan, sai kuma me? Ya yi sacrifice akan cewa ya yadda zai bar duk wani jin daɗi da wani holewa na duniya, ya kama hanyar karatu, ya yi karatu, ya zama mukhlisi, ya zama mai ilimi, ya yi amfani da duka waɗannan adalci da sa'inan li nafsihi, mukhalifan li hawawu ɗin nan duka, ya takura kansa, ya kai zuwa ga wannan, ya guji duniya, ya guje duniya, duka ƙalƙalin duniya da sauransu da waɗannan abubuwan na sha'awa na duniya duka ba su burge shi. Ya jefa kanshi kawai a wajen neman ilimi da kuma neman ilimi da aiki da shi da sauransu. An gane? Shi ne tabarra nafsi, ya yi sacrifice ɗin kanshi akan me? Akan husul ɗin rutubatul ijtihad. Duk da mashakkan hanya ya yadda ya sadaukar da kansa, ya yi sacrifice akan cewa zai tafi ya nemi wannan ijtihad ɗin domin me? Domin al'umman shi, domin cetar da al'umman musulmi. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne fa, ba ƙaramin aiki ba ne. Ma'ana duka ladan duka ya tattara. An gani? Wa hasala ala rutbatil ijtihad allati la yanaluha illa zu hazzin azim. Kun ji ba? La yanaluha, ba kowa yake samunta ba, illa zu hazzin azim, sai wa'anda suke da babban rabo. Ba kowa ba ne yake iya kaiwa ga wannan matakin na ijtihad. Na'am, haka ne. Ka iya shekara kaza kana husulin ilimin, Amma ya zama baka kai wannan ba, baka samu wannan martaba ɗin ba na isa zuwa ga ijtihad ɗin. Wa kana jami'an lishara'id, kuma ya kasance shi jami ya cika, ya tattara wa'annan sharuɗa, ya cika sharuɗan nan allati tu'ahhiluhu littaqlid, wanda take bashi daman yin taqlidi inda ake, na'am, wanda da shi ne wannan shara'itin yake bashi daman a yi taqlidi da shi. Idan aka samu wannan wanda dama ya ba da a yi taqlidi da shi, iktafau bihi wa qalladuhu, to sai a wadatu da shi, ya zama kenan ba sai an nemi wani ba. Yanzu wannan wujub din ya yi intifa'i akan wa, akan wa'annan al'umma, yanzu babu kenan ko. Iktafau bihi wa qalladuhu wa raja'u ilaihi fi ma'rifati ahkami dinihim, fi ma'rifati ahkami dinihim. To sai a yi taƙalidi da shi, a koma zuwa gare shi cikin me? Fi ma'rifati ahkam, domin sanin hukunce-hukuncen addininsu. Yanzu shi za a yi ruju'i zuwa gare shi a jin me Sadiq ya ce, me Bakir ya ce, ya ake yin sallah, ya ake yin alwala, ya ake hajji, ya ake mu'amalat ibadiyya da kuma mu'amalat, ko ya ake mu'amala da kuma ibada. An gane duka wa'annan, sai a koma zuwa ga shi wannan wanda ya cika wa'annan shurut ɗin, wanda ya yi layyan kanshi, ya sadaukar da kanshi zuwa ga wannan hanya. Wa in lam yajidu, to idan ba a samu ba fa, ai mun ga cewa in an samu shikenan, za mu ce sai mu je mu yi ta bacci, mu ce ga wani can ya tafi, zai je yayi wannan, zai je yi mana aikin nan ko. To yanzu wa in lam yajidu, idan ba a samu abu, idan ba a samu ba fa, menene ya hau kanmu? Me wazifan mu wannan? Me wazifan mu na wannan wajibin na kifaya? Ya ce wa illam yajidu mallahu hadhihi almanzila, idan ba a samu wanda yake da wannan matsayin ba, wanda ya tadhiyan kansa, ya yi sacrifice ɗin kansa, ya yi layyan kansa akan hanyar nan, to wajaba alaihim, to wajibi ne akan su kenan, jami'ul muslimin, wajaba alaihim an yahsula kullu wahidin minhum kenan, kullu wahidin rutubatul ijtihad. Aiki ja kenan yanzu wajibi ne akan wa? Akan dukkanin musulmi da suke a cikin wannan zamanin su yi tahsili, su nema mai wannan rutba ɗin na ijtihad. Kowa ya zama wajibi a kansu, dukkanin mutane da dukkan asnaf ɗinsu. Ɗan kasuwa ne kai, bar kasuwa ka tafi neman ilimi ka zama mujtahidi. Ma'aikacin gwamnati ne, bar aikin gwamnati ka tafi neman ilimi ka zama mujtahid. Jami'in tsaro ne, mai aikin uniform ne, bar uniform ɗin nan, aje uniform ɗinka ka tafi ka je ka nemo ilimi ka zama mujtahid. Banka ne, bar aikin bankin nan ka ajiye, ka fita daga lissafin kuɗi, ka tafi ka je ka yi karatu ka zama mujtahid. Dukkan wani aiki da kake yi, dukkan mai aiki, kowa da kowa, a tafi hauza ilmiya, a je a nemo ilimi, sannan kuma a siffantu da ɗaliban ilimi har a kai ga wannan rutba ɗin na ijtihadi. Ma'ana a tafi hauza ilmiya, a zauna, a zama ɗalibai da dukkan akhlaq na ɗalibi, a yi karatu, kowa da kowa sai ya zama mujtahid. Aiki ja ne ko aiki baki ne wannan? Katutan aiki ne ko?
Aiki ne sosai, akwai mashakka. Kenan ya za a yi rayuwa kowa a cikin hauza? Misali a ce dukkan mutanen Najeriya kowa ya taho karatu, ya tafi hauza ilmiya, saboda ba mu da mujtahid a duniya a wannan zaman. An gani? To a cikin zamanin kenan ya zama dole kowa da kowa ya tafi. Sai ke cewa menene? Idan hakan ba zai yiwu ba, akwai mashakka. Da gaske ba zai yiwu ba. Idan kowa ya tafi neman ilimin, kowa ya shigo hauza, ya za a sawwala abin? Za a iya rayuwa? Ya za a samu abinci? Manomi ya zai yi ya noma mana abinci da za mu zo mu karatu, tunda kowa yana karatu, kowa ya zo yana karatu. Wanda manomin zai je ya noma mana abincin da za mu zo mu ci mu yi karatu? Da irin wasu nan za ka sawwala ababe daban-daban. An gani? Aw yuhayyi'u, idan wancan ba zai yi ba, to me za a yi kenan? To ga wani option. Idan wancan bai yi ba, to sai mu je, sai mu koma plan B. Aw yuhayyi'u min bainihim man yatafarraqa linaili hadhihi almartaba حيث ماذا؟ يتعذر عليهم جميعا سعي لهذا الأمر أو يتأثر. Idan plan A ya ƙi yiwuwa da dukkan mu je mu tare a Hausa, to wajibi ne su hayya a wasu, su tana da wasu, su samar da wasu daga cikinsu waɗanda za su iya farraga kansu, za su iya tadhiya ɗin kansu, za su iya samar da kansu linaili hadhihi martaba, domin su kai su samu wannan martaban na ijtihadi kenan. Haifu ya ta'azzara alaihim, tunda me wancan plan A ɗin ta gagara gare su, sai a dawo me? Sai a dawo plan B. In gani? Haisu ya ta'azzara alaihim jami'an, tunda ba zai yiwu a ce kowa da kowa ya bar aiki bai bar kaza da kazan shi bai zo ya shiga hausa ya ta karatu har sai ya zama mujtahid. Ko sa'ayu li hadha al-amr aw ya ta'athar, ko kuma zai musu nauyi, zai yi wahala, mashakka ne, saboda addini ba wahalarwa ba ne ko duka. To sai yake cewa wala yajuzu lahum an yuqallidu man mata min al-mujtahid. To a nan misali sai a ce dukanmu 'yan wannan zamanin ba zai yiwu mu tashi daga wannan duniyar mu tafi wata duniya neman karatu ba, dukkaninmu da kwanmu da kwarkwatanmu duka mu tafi nemo ilimi, ba zai yiwu ba. Sannan kuma ba za mu iya hayya a wani ba, mu bashi mu ɗauke matsalolin rayuwansa, tunda mutum ne yana buƙatan ya ci tuwo, ko ya kamata ya ci tuwo kila da miyan kuka, yana buƙatan wannan, kuma yana da iyali, to dole dole a ɗauki nauyinsa. In ta kama a sai mai tikiti ne zuwa karatu, ya tafi ya je karatu. In yana da mata, a ɗauke mai nauyin matansa, in bai da mata a bashi mata, ko saboda ji daɗin karatu. Na'am, an gani ko? To in haka duk ba zai yiwu ba, shi ma ɗin ba zai yiwu ba. Sai a ce to ai mun ji labari akwai wani Ayatullahi Zaidu, amma kuma ya rasu, ya daɗe da rasuwa. To tun da Ayatullahi Zaidu mushtahidi ne, to me yasa ba za mu yi amfani da fatawoyinsa ba, tunda mushtahidi ne kuma ga risalarsa nan available? Kile muna zamanin internet, a ta internet ma za ka iya samun risalar marji'i ka yi downloading, ba ruwanka da sai ka je ka siyo ko ka sha wahala sosai gurin husuli zuwa ga risalarsa. Ta yi ga tawassanin tunda mujtahid ne. Sai malam yake ce mana wala yajuzu lahum, bai halatta gare su an yuqallidu, su yi taqalidi da wa man mata minal mujtahidin, Wanda ya mutu daga cikin mujtahidai. An gani, shi ma wannan bai isa ba, dole sai an je an yi wannan ko wancan, A da B ɗin nan da muka ga. Sai ci gaba da cewa wal ijtihad. To a nan ta'arifin ijtihad, menene ijtihad ɗin nan da muke ta magana akan shi, wanda ake cewa dole kowa ya je nema da ma'anan wajibi kifaya kifa'i? Yake cewa huwa an-nadru fi adillati shar'iyya li tahsil ma'rifati al-ahkam al-far'iyya allati ja'a biha sayyidul mursalin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Menene ijtihad? Shine nazar a cikin adilla ta shari'a, adillatu shar'iyya, li tahsil, domin neman ma'rifatul ahkam al-far'iyya, domin neman hukumce-hukumce na furu'a, allati ja'a biha, wanda wannan fiyayyen halittan nan manzon ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Nan ahkam ɗin da annabi ya zo da shi. An gani, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da ahkam kamil, amma yana cikin mi? Yana gurin wa'inda domin su aka yi, su ne masu bayanin ahkam ɗin, wanda idan ka ƙi bin su ka ɓace, ka halaka, ba za ka kai zuwa ga ahkam ɗin ba. An gani, saboda dukkan ulum yana hannunsu, su ne alhakin bayani yake a gare su, kuma annabi ya gaya mana, kuma sun zo sun gaya mana. An gani, kuma su ne wa'yanda suka ce mana mu bi wa'yannan mujtahidan domin mu ci gaba da samun ahkam ɗin mu, kasancewar mu muna a zamani na gaiba, tunda ba mu da wani irtibati yanzu mustaqim ko gairu mustaqim ga ma'abocin wannan zamanin. To me zami? Sai mu koma zuwa ga gurin wa'yanda su suka sanya mana mu bi, ma'ana mu amsa ahkam ɗinmu da addininmu a gurin su. Su ne suwa? Su ne wa'annan mujtahid ɗin wanda ya kai ga wannan martaba na ijtihad ɗin. Saɓanin haka fa, saɓanin haka ka kauce wa mujtahid, ka saɓa wa a'imma, ka saɓa wa annabi, ka saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana baka da wani hanya, hanyar da ba wannan ba, sai dai in za ka yi wancan duk abin ka kaɗan ka yin shi da yaƙini akan cewa haka yake a lauhil mahfuz. In ka yi haka to wannan kai ne mas'ul. An gani, sai ke cewa to wahiya la tatabaddal wa la tataghayyar bi taghyiri zaman wal ahwal. Yake cewa wannan ɗin ba ta caccanzawa kuma ba ta juyawa, ba ta canzawa da kuma canzawan zamani. Wannan ahkamul far'iyya ɗin nan wanda annabi ya zo da ita, la ta tagayyar abadan, la ta tagayyar bi taghayyur zaman, bi taghyir zaman, da wani jujjuyawan lokaci. No, ba haka ba ne, zamani yana tafiya da shi ne, wal ahwal, da kuma yanayi. Shi sa wannan ka'ida da ake cewa halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyamah, halal ɗin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam halal ne tun daga wannan lokacin har zuwa ranar kiyama. Kenan me? La tatagayyar bi taghyir zaman, la tatabaddal. Wannan haka yake, halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyamah, babu canji. Wa haramuhu fa haramun ila yawmil qiyama, ita ma haram ɗin shi haram ne. In ya ce halal ne, halal ne har yawmil qiyama, ce haram ne, haram. Babu lokacin da za a zo a ce shikenan saboda jujjuyawan technology na zamani, an gani, juyawan zamani da technology da sauransu, sai a ce to ai yanzu haram ya tashi daga haram ya koma halal, ko a ce halal ya tashi daga halal ya koma haram. Me yasa? Saboda tatawur Na me na wannan zamanin da muke ciki, saboda wannan lokacin na technology ne, ana samun canje-canje da sauransu. Mun gani? To mu a nan babu wannan canjin. A halalu Muhammad halalu ila yawmil qiyama, haramuhu fa shi ma ila yawmil qiyama. An gani? To wannan haka yake. Sai ci gaba cewa wal adillatu shar'iyya hiya. To menene adillatu shar'iyya ɗin nan, hukunce hukuncen shari'a, adilla na shari'a? Hiya kitabul karim, shine alqur'ani mai girma. A nan zai iya yiwuwa mu ce akwai ɗan bambancin mu tsakanin shi'a da sunna, duk da dai a kitab daidai ne wannan, sai dai me a gurin tafsirin shi ne muke da bambanci da sunna, amma a cikin littafin rubutun shi da ayoyin shi da sauransu duka nuzul ɗin shi dukan mun yadda da shi akan cewa daidai ne da shi'a da sunna. Ba mu yadda da cewa naƙis ba ne ko ba cikakke ba ne ko mu wani Kur'ani na daban kamar yadda ake cewa muna da wani Kur'ani na daban. Wannan duka ƙaryace-ƙaryacen masu ƙarya ne. Wannan kitab ɗinmu irin shi ne na Ahlus sunna, sai dai me a tafsirin shi da ta'awil ɗin shi ne muke da bambanci da sunna. Wa sunna, sai kuma sunna shi ma a nan muna da bambanci da Ahlus sunna. Mu sunna a gurinmu ba hadisin manzon Allah ba ne kawai, hadda qaulul ma'sum, wannan santukan ma'sum shi ma sunna ne, su ma shi ma sunna ne, saboda su ɗin su tatimma ne na nubuwa. Ga kenan cewa maganganun zantukan su ma'asum alaihi salam shi ma sunna ne, kasancewan su ma'asumai wa'inda la yantiquna anil hawa suma. Wal ijma, haka shi ma ijma muna da bambanci tsakaninmu da sunna ana. Mu a ijma'i a gidan shi'a ana cewa dole ya zama kashif ne an qaulil ma'sum ko ra'ayil ma'sum, dole ya zama Imam yana daga cikin mujtami'in, wanda kuma su sunna ba shi ba ne. Shine kawai a sunna shine me la tashtami wal ummati ala dalala, kawai shine ba sa ijma akan dalala. Amma mu fa a ijma'un mu dole ya zama me Imam ma'asum yana daga cikin me, yana daga cikin kashif, yana daga cikin masu ijma'i a kaulin wasu malamai. An gani? To aql fa, haka shi ma aql yana daga cikin adilla na shari'a. A dukkan wancan in mujtahid ya kasa kenan, ya kasa tafiya akan wancan ko, to sai je aql. To aql a nan gurin za mu gani misali ƙwaƙwalwa yana gaya mana kamar muqaddimatul wajib da ake magana a usulul fiqh. An gani? Wanda muqaddima ne wanda ba shari'a ba ne yake zuwa yake maka magana, kwakwalwanka ne, hankalinka ne yake gaya maka cewa idan za ka yi sallah, tunda an ce ka yi sallah dole sai ka yi me, sai ka yi alwala. Idan za ka yi alwala dole sai ka haka zauna ne kawai ka ce awwalau shikenan ka yi alwala. No, kana buƙatan ka tashi ka nemo ruwa ka yi wannan. Duka wayannan muqaddima ne na wudu. Misali urfi, misali a ce ka hau sama, kawai sai ka ce samau sai ka hau sama. No, kana buƙatan tsani wanda zai kai ka zuwa ga wannan sama. To neman wannan tsanin shine muqaddima na zuwa mai zuwa ga sama. Kaga wannan duka dalili ne na ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa ne yake gaya mana muqaddimatul wajib wajib. An gane? Zu muqaddima kenan. To wannan kenan shi ma a gurguje. To wal aqlu ala tafsil al madhkur fi kitab al usul al fiqhiyya, wannan dai shi ma a taƙaice. A gurguje, wa tahsilu rutbatul ijtihad tahtaju ila kathirin min al ma'arif wa ulum allati tatahayya illa liman jadda wa ijtahada wa faraga nafsuhu wa badala wus'ahu li tahsilihi. To tahsilin rutbatul ijtihad yana buƙata, tahtaju ila kathirin min al ma'arif, yana buƙata zuwa ga abubuwa da yawa, sani da yawa kana buƙata na ulum, kana buƙatan ulum kasan fiqhu, usul, diraya da sauransu, Karatuka da yawa hauzawi yana buƙatar wannan. Allati la tatahayya illa liman jadda, ba wanda yake kaiwa zuwa gare shi sai wanda ya ƙoƙari, wa shahada wa farraga nafsahu, ya yi tadhiyan kansa, wa bazala wus'ahu, ya yi ƙoƙari li tahfiliha, domin ya same ta. Lokaci ya wuce. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala.